So akwai abubuwan da muke so mu samu inda mun samu dama a cikin takara, hatta da 'yan bijilin da suke cikin unguwa za mu dinga biyan su albashi, wanda an mun tambayar ana cewa albashin kansila ba wani albashi ne da yawa ba, ta ina za mu iya samun wannan kuɗin da za mu yi wannan aikin? To sai a tambaya kuma baya ayyukan da muka yi a baya, wanda tunda aka yi siyasa a cikin Sharaɗa ko ake yi, in dai ba ko da ciyaman ko ɗan majalisa, babu wanda ya gabatar da ayyukan da muka yi, duk da cewa daga foundation ɗina ne. Sunana Yusuf Abubakar Muhammad El Samad Sharaɗa, a mai neman takarar kamsila a Sharaɗa, kuma mai haka shiga da fice nauyoyi daga Dubai zuwa Najeriya.
Malam Yusuf, ga shi tun bayan cin zaɓe da kuka yi a gwamnatin ku, tuni matasa da dama suka yi ta nuna ra'ayinsu game da waɗannan mabambantan muƙamai, wasu sun samu, wasu suna nan suna dako. Shin kai me yasa naka ra'ayin ya ta'allaka a ɓangaren samun matsayi na zama kansilan wata mazaɓa guda ɗaya?
Gaskiya kamar yadda ka sani cewa akwai tsare-tsare da gwamnati take tafiya da shi da kuma iyayen gida da muke da su a cikin siyasa, irin su Marafan Gaya da sauran mutane, su Injiniya Sagir Ƙoƙi da su Bashir Sanata da su Dr. Yusuf Sharaɗa. Mu muƙami, duk da yake mu 'yan kasuwa ne, ba mu ce dole sai mun yi muƙami ko kuma wani abu a cikin tafiyar siyasa ba, duk da kowa ya riga ya sani cewa mu da 'yan kasuwa ne. So akwai foundation ɗina da nake amfani da shi a Sharaɗa, wanda na ga ya dace a cewa mu fito mu nemi wata kujera wanda foundation ɗin zai yi ƙarfi, kamar gyaran makarantu da nake yi a cikin Sharaɗa, a Hudaybiya da Tukuntawa da kuma faɗin Sharaɗa gaba ɗaya. Dai labari ya zo za ka ji cewa akwai banɗakuna da na gyara guda 30 a cikin makarantu da suke Sharaɗa.
Ma'ana da wannan kake tawassuli wurin ganin cewa ka cancanta ka zama kansila kenan.
Eh, zan iya ce maka da wa'innan ne, da yake akwai abubuwa da yawa, kamar akwai club club da muke da su na ball, su kansu mukan taimaka musu da sauransu, da kuma makarantun. In ka ɗauka yanzu a cikin Sharaɗa, za ka ga akwai Salanta Special Primary School, wanda a cikin makarantar ni ne gyaran banɗaki guda 12, wanda Injiniya Sagir Ƙoƙi ne ya buɗe, ɗan majalisar mu na yanzu. In ka je kuma Hudaybiya, a nan kenan ɓangaren Hudaybiya, za ga akwai banɗakuna guda takwas wanda za ka gani na gyara su. In ka je cikin unguwar Tukuntawa, primary school ɗin Tukuntawa, za ga akwai katangar da ta lalace a ciki ta makarantar gaba ɗaya, za ka ga cewa na gyara ta, da kuma banɗakunan da suke jikin maƙabartar jikin Tukuntawa, za ka ga guda huɗu, za ka gani ne aikin su na gyara tare da borehole guda ɗaya.
To waɗannan ayyuka ka yi su ne dama domin ka zama kansila, ko kuwa bayan ka yi su ne su al'ummar da ka yi wa aikin suka ga dacewar ya kamata ka zo ka zama musu kansila?
Eh, haka ne. Wayannan ayyukan ba mun yi su ne don mu zama kansila. Wayannan ayyukan na yi su ne under foundation ɗina, da kuma cewa jagorancin Kwankwasiya da muke tafiya a ciki ya sa na yi su, daga foundation ɗina na yi su.
Yaushe ta fara aiki foundation ɗin?
Eh, wannan foundation ɗin ta fara aiki tun 2022 take yin aiki, insha Allah.
Na'am, to akwai lokacin da kenan za ta kai sai ta gama aiki bayan ka samu kansila ko kuwa?
A'a, ai ba za ta yiwu ba. In muka samu kansila, akwai abubuwan da muke so za mu ɗora a kansu, kamar yadda sati 2 da suka wuce za ka ga akwai rabon uniform da ne na 'yan vigilante na mutum 20 tare da kayan aiki a Sharaɗa da na ba su, wanda uniform ne muka ɗinka musu muka ba su domin su dinga yin aiki da daddare saboda 'yan ƙwacen waya da sauransu. To akwai abubuwan da muke so mu samu inda mun samu dama a cikin takara, hatta da 'yan vigilante da suke cikin unguwa za mu dinga biyan su albashi, wanda an mun tambayar ana cewa albashin kansila ba wani albashi ne da yawa ba, ta ina za mu iya samun wannan kuɗin da za mu yi wannan aikin? To sai a tambaya kuma baya ayyukan da muka yi a baya, wanda tunda aka yi siyasa a cikin Sharaɗa ko ake yi, in dai ba ko da ciyaman ko ɗan majalisa, babu wanda ya gabatar da ayyukan da muka yi, duk da cewa daga foundation ɗina ne. Ko foundation ɗina da ƙarƙashina take aiki, ba ni da wasu mutane da suke cikin foundation ɗina, da kaina nake yi, ba wani ne yake zuwa yake yi ba ko kuma yake ce mana yana so ya shiga cikin foundation ɗin ba. So muna so mu samar da ci gaba ne a cikin Sharaɗa.
Ma'ana babu wani ɗan siyasa da ya taɓa baka tallafi cewar ka je ka aiwatar da aiki kaza, da aljihunka kake yi?
A'a, babu wani ɗan siyasa gaskiya da zai ce mana yau shine ya ba mu kaza ko kuma yake ba mu kaza, sai dai wanda suke ba mu shawara daga ciki akwai irin su Injiniya Sagir Ƙoƙi, ɗan majalisa na yanzu kenan, da kuma Marafan Gaya, wanda mai gida ne a wajenmu kuma uba ne a wajenmu, zai kira ni ya gaya min cewa ga abin da ya kamata na yi. To su ne suke ɗan nuna mana hanyar da abin da ya dace mu yi. Kamar kaga jiya na yi rabon uniform na 'yan islamiyu na mutum 20, wannan shi ma under foundation ɗina ne, tunda akwai primary school da yawa da take a Sharaɗa da kuma makarantu da suke. Akwai littattafai da na yi guda 5,000 wanda aka raba, wanda za ka gan su a ko da a social media, za ka ga akwai hotona, akwai hoton jagora, akwai hoton gwamna a jiki, kuma hoton Injiniya Sagir Ƙoƙi a jiki, wanda duk primary school ɗin littattafan nan sun je daga foundation ɗina suke, guda 5,000 da kuma Kur'anai guda 2,000.
Daga sanda ka fara wannan gwagwarmaya, ka fuskanci wani ƙalubale duba da kamar a iya cewa shugaban ƙaramar hukuma kake wa kutse a wannan ayyukan naka?
Eh, za a iya cewa akwai wanda suke cewa akwai wanda suke neman ciyamomi su kansu ba su yi wannan aikin da ake ba, sai nake gaya musu da cewa wannan aikin da muke yi under foundation ɗinmu muke yi ne domin mu taimaki mutane ko mu taimaki mutanen da suke a gaba. Kuma akwai abin da zan yi, program ɗin da zan yi na gaba shine na raba jari da zan yi na mutum 50 20 na 20,000 20,000, wanda zan gabatar da shi nan da kwana 15 insha Allah.
A ina aka samo kuɗaɗen da za ka raba da tallafin?
Eh, ni ɗan kasuwa ne, kamar yadda za a iya ma tambaya a ce ya aka yi ka samu kuɗi kaza kuma kai kaza. Kowa da kowa ya sani ina harka a kantin kwari, harkar shadda tukunna, bayan nan ina zuwa Dubai na siyo wayoyi na siyar. So a nan nake iya samun kuɗi na da zan iya yin komai da abin da nake gani zan iya yi a nan nake yi, ba wani ne zai zo ya baka kuɗi ya ce ka gabatar da wannan abun ba. Kowa da kowa ya riga ya san cewa mu 'yan riga 'yan kasuwa ne, ba wai 'yan cikin siyasa ba ne ba. Kawai mun shigo cikin siyasa ne domin mu taimaki mutane da kuma wasu dama da muke gani za mu iya samu mu yi amfani da wa'innan damammakin.
Menene saƙonka ga al'ummar Sharaɗa da ma ƙaramar hukumar birni baki ɗaya?
To, ina yi musu fatan alheri gaba ɗayansu, tare da samun nasarori da muke tunani in Allah ya ba mu dama za mu yi amfani da wannan damar mu saka wa mutane da ayyuka na alkhairi a cikin Sharaɗa kamar yadda muke yi. Insha Allah za mu ci gaba da yi. A sai maganar da ban yi ba ta ƙarshe, akwai duk da cewa na ɗauke wa ɗalibai da suke yin JAMB a cikin Sharaɗa, wanda suke da ƙoƙari a physics da chemistry da biology, wanda duk shekara akwai ƙungiyar Shasta Student Association suna bani list ɗin yara wanda ni zan dinga biya musu JAMB, an daina biya a cikin Sharaɗa gaba ɗaya insha Allah. Shine ƙarshen maganar da zan yi a cikin wannan hira.